Uwar gida sirri.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Zulaihat Usman, wacce kuka fi sani da Hafsat a cikin shirin ku mai farin jini, wato Talala, uwar gidan Talala kenan. Na san kun ji mu shiru kwana biyu ba ku ji mu ba, amma ga cikakken bayani daga darakta. Darakta, bismillah.
Alhamdulillahi masoyanmu na faɗin duniya baki ɗaya, sunana Salisu Mashhur wanda kuka fi sani da Mai Jamfa, kuma mawaƙi mai gida a cikin shirin nan naku wato Talala mai farin jini da masoya. Na san da yawa mutane suna ta ƙorafi, wasu su kira mu a waya, wasu su mana text through WhatsApp, wasu su mana magana ta Gmail, suna ta ƙorafin cewa an ɗau tsawon lokaci ba a saki wannan shiri ba, ko in ce ba a kawo ci gabansa ba. So ina mai baku haƙuri, kun san Hausawa sun ce wai jiki da jini da kuma yanayin aiki shi ya kawo ɗan jinkirin da muka samu. Kuma dole sai mun inganta muku, kullum kuna tsammanin ku ga abin da ya wuce ya fi na baya kyau. So wannan dalilin ya sa muke ta ƙoƙari wurin ingantawa, mu tabbatar mun yi abin da zai faranta muku rai, ya saka ku nishaɗi, kuma ya tabbatar ya samar muku da farin ciki fiye da yadda kuke samu a baya. Alhamdulillahi yanzu haka muna kan aikin, gashi in kun duba za ku ga ina studio muna ta ƙoƙarin creating abubuwan saboda su zama daidai, kuma insha Allahu ba da daɗewa ba, ɗan kwana kaɗan ya rage. Ku dai ku ci gaba da bibiyan shirinmu, ku ci gaba da bibiyar tashar Mai Jamfa TV domin samun aikin da zarar mun ɗora. Sannan akwai wani albishir, kamar yadda muka fara muku wannan shiri na Talala ana aikin ne a waƙance, to akwai wasu fasihan marubuta da suka zo suka same mu har kamfani suka ce ya kamata wannan labarin a yi shi a aikace, ma'ana movie, a yi fim ɗin shi ba iya a waƙar ba. So suna nan suna aiki a kai, kuma na yi godiya ƙwarai da gaske. Ku kuma ci gaba da tariyo basira da haɗi da namu domin mu faranta mu masoya. In Allah yadda jira ya kusa ƙarewa, 'yan kwanaki ƙalilan suka rage, za mu saka muku Talala ta 25 da kuma ci gaba da shi wancan shiri da muka yi alƙawarin kawo muku. Na gode, na gode, naku Salisu Mai Jamfa. Assalamu alaikum.